Assalamu alaikum, barka da kasancewa da mu a cikin wannan bidiyo. A cikin wannan bidiyo, insha Allahu ta'ala, za mu nuna muku yadda ake buɗe account da Blogger. Farko za ka tafi cikin Chrome browser ka. Menene Blogger? Blogger wata aba ne, ko in ce website ce, wanda za ka ringa posting abubuwa, ka haɗa ad a ciki, kuma a ringa biyan ka kuɗi based on mutane da za su ringa shiga cikin wannan waje. So yanzu misali, in za mu buɗe account da Blogger, da farko za ka hau kan Chrome browser ka ko Kiwi ko kowane irin Opera kake amfani da shi browser, za ka saka mene? blogger.com. Kun gani? blogger.com. So in ka buɗe blogger.com, gashin nan. So ina da account, ok, bari in buɗe da ɗaya email ɗina. So gashi nan na an ce "Create your account, create your blog." So sai ka taɓa shi. So muka taɓa shi, ya ce mu selecting wani email. Na selecting email guda ɗaya. Gashi nan na selecting email guda ɗaya. Za ka selecting email ɗinka. Na an ce ka saka password. So zan sa first, sai na saka password saboda tsaro. So gashi na saka password, sai in danna next. Za ka saka password ɗinka na email address kenan. So gashi ya buɗo mun, continue. Ka danna continue. Na ya ce in saka thumbprint ko in sa use screen lock. Ok, zan sa screen lock. Gashi nan na saka, ko thumbprint, duk abin da ka saka duk ɗaya ne. So you are all set. Ok, continue. Da ke nawa yana desktop site ne. Alright, kun gani, you are signing. Sai ka zaɓi na farko, home address. Bari sa Ɗanjuma Goje Street, Bauchi. Za ka sa unguwanka. So gashi nan na sa. So za ka iya yin back. So a nan wajen zan sa not now, ba yanzu nake so na yi wannan cike-ciken ba. So damuwa na ya kawo ni cikin mene? Ya kawo ni cikin Blogger. Good. So account mu ya riga ya creating successfully, wanda kowa ya ga cikin ware nan da ake cewa mene? Blog, choose a name for your blog. Kun gani? Gashi an ce "Choose your name for your blog." Ok, to wani suna zan sa wa nawa? Let's say Ɗan Ciroma. Ɗan Ciroma, gashin nan. An ce "Choose URL for your blog." Bari ce maybe this website. Bari sa paidwork. It's not available. Okay, bari sa profit margin blueprint. Kun gani? So bari in jira in gani ko is available. Okay, it's available. Profit margin blueprint display name. How do you want your name displayed to blog? Okay, bari sa still Ɗan Ciroma. Sunan da nake so ya yi min appearing, gashin nan, gashi nan. So processing, processing, shikenan. Kun gani? We can locate your page. Okay, this page may have moved or no longer exist. We can locate. Okay, bari je ga home.
Page shikenan. Kun gani? Zero post, babu wani posting. Ga kuma option ɗinmu, ga shi komai da komai mu yanzu ya riga ya buɗu. Kun gani? Dan ciro ma display name ɗina kenan, gashi nan dan ciro ma. So ga post, don nuna muku komai da komai yadda ake amfani da shi kansa wannan blogs. Gashi an ce all zero no post, kun gani? So in kuma posting da ka yi misali, ga wuri nan, nan ne wurin posting. Ba wai yanzu posting, bari dai mu gwada yin posting wani abu ko guda ɗaya mun ga dama. So baran sa title, maybe baran sa, let's say affiliate marketing. Baran yi shi in capital letter, affiliate marketing. Kun gani? Affiliate mene? Affiliate marketing. So nan zan rubuta wani abu ne. Nan yana da kyau kafin dukkanin abin da za ka rubuta, yana da kyau ka yi shi akan wani abun da ya shafi. Yanzu misali in zan ce, ko let's say CPA marketing akan komai, in ka ga dama za ka ce akan fim ɗin Labari Na, ko akan wani hidima na ƙwallo, ka ce highlight akan kaza, duk za ka iya sawa. Zan ce misali, menene CPA marketing. Kun gani? So zan sa pause na yi typing saboda kar ya mana. So gashi na yi bayani a cikai. Gashi na yi bayani a kan menene shi. So in kana so ka saka bidiyo ko kana so ka saka duk wani abun da kake so, ga template a nan wurin. So za ka yi gefe, misali za ka yi gefe, gashi nan. In ka ga dama in hoto zan sa, ga wurin da na taɓa nan, gashi nan, kun gani? So in hoto zan sa, in ma me zan sa, in URL zan sa duka. So yanzu ya kamata in saka menene? Ina so in saka hoto. So ina so in saka hoto. Tunda ina so in sa hoto, gashi zai nuno maka nan. Ga hotuna kala da iri. So album da ka zaɓa, gashi na album shine za ka hau gallery. Dama already ka yi downloading hoton da kake so ka yi, ko kuma za ka iya searching. Misali yanzu a nan bari ce CPA marketing, bari gani ko akwai shi available. To kun ga babu shi available. So ina zuwa, tunda babu shi available, bari mu duba, bari mu yi uploading ɗinsa a YouTube. Nan in akwai shi a kwamfuta, in akwai shi a kan YouTube kake so, ga dai shi ai a nan. Kun gani? So yanzu bari hau kan YouTube. Ko da ba YouTube ɗinka ba, in ka hau kawai gashi nan, za ka ce mene? CPA marketing. Misali, CPA marketing. Let's see. Alright, bari in ɗauki na farko. Gashi nan, sai ka danna insert. Wannan fa ba wai karkacewa akan CPA marketing. In kai akan wannan ma ba abin da za ka samu. Ka yi akan wani abun ƙwallo ko highlight ko wani abun mining, wani abun da mutane dai zai attracting ɗinsu, wani abun da mutane suke ta'allaka da shi yau da gobe. So sai ka yi. Zan gwada muku yadda abun yake. Alright. So nan gashi yana so ya koma tsakiya. Yes, it's at the center. Kar ku manta ga wurin da ake gane ake posting. Idan hoto za ka saka misali, gashi nan ne, in bidiyo ne kuma nan ne. So wannan kenan. Yanzu misali, in ina so misali yanzu a nan ina so in saka wani link, ina so in sa wani link na wani abu haka da nake so a shiga, ko da wani link ne haka nawa ko na website ɗina ko wani link dai haka, ko da na CPA marketing. Yanzu zan iya zuwa in kwafo offer na, wata offer da na yi. Na zuwa, Zan ga wata offer na da na yi, ina ne na 'yan Najeriya? So ina offer na na 'yan Najeriya? Bari na ga, ina da wata offer na 'yan Najeriya, bari in gwada muku wani abu. Sai ka yi magana a kan cewa ina masu buƙatar irin kamar tallafi hakan nan. Kun gani na yi copy link ɗin, so bari in koma. Sai na yi highlighting. Yanzu ga shi na yi highlighting. Kun gani? Da na yi highlighting ɗinsa, ga wani wuri a nan. Ga shin nan wannan wajen. Kun gansa? Wannan circle ɗin, sai in taɓa shi. Da na taɓa shi, kun ga ya nuno mun, ya ce na yi pasting mene? Na yi pasting link. Kun gani? Na yi pasting link ina. So zan yi pasting link. So kun gani? Kun gani? So sai na yi apply. So yanzu wannan abun da na taɓa ne applying ɗin, duk wanda ya taɓa kan wannan wurin, mutum in ya taɓa kan nan menene affiliate marketing, zai kai sa wannan link ina na CPA marketing ɗin. Zan iya in ce ina masu buƙatar MTN promo. Kun gane? Ina masu buƙatar mene? MTN promo. So sai in saka wannan link ina na abun MTN promo ɗin na GG Agency ko na duk wani abu da ka ɗauko. So yanzu a nan ina so rubutuna bari in gyara shi. So wannan duka matakai ne wanda baran sa, barin saka red color, na sa red. So gashi nan na saka. Good. Kun gani? So baran dawo da wannan at the center. Ina so ya dawo center. Good. Kun gani? So gashi. Kun gani? Na dawo da rubutu na ja kuma na dawo da shi center. Kun gani? So in na tashi me zan yi? Zan yi posting. Posting ɗin nan da zan yi, ga gurin da zan taɓa nan. Kun gan shi? Ga guri nan da zan taɓa. So sai in taɓa shi haka. Kun gani? An ce publish post. Gashi nan na yi publishing, ko in ce yana is published. Is published. So wannan kai cancel ɗin shi. Kun gani? Kun ga wannan posting? Gashi nan na yi posting guda ɗaya. So ya za a yi na yi promoting wannan posting ɗin da na yi? Zan yi copy. Ga wani wuri na a nan. Ga wani wuri na a nan. Wannan ya zama akan wannan ɗina ne. So duk wanda yanzu akwai yanda zan haɗa wannan ɗin da advert. In na haɗa wannan ɗin da advert, so za ka na ɗaukan yanzu wannan kullum ka ringa yi. Wannan in kana yi, kana saka a status ko kuma kana sa mutane suna kalla ko kai ka ringa kalla. Kun gane? So kun ga wannan in za ka on publishing ɗinsa ko in za mu yi viewing, in kana so ka gani, bari ku ga yanda abun zai kasance. Kun ga menene CPA marketing? Kun gani? Kun gani? By wane? By Ɗan Ciroma. Kun gani? Ga sunana CPA marketing yau 17 August 20. Kun gani? Sai kuma ga wurin menene CPA marketing, ga kuma bayani a kai, ga kuma bidiyo yadda mutum zai kalla. Kun gani? To wannan bidiyon da ka yi bayani a kan, ga kuma comment in mutum zai yi comment. So a nan ga, sorry, ga wani wuri na a gurin. Kun gani? An ce get link ko wani waye in Twitter ko Pinterest, duk wani abun da mutum zai yi comment ta wurin zai samu. So wannan abun da nake so bari in dawo da shi baya. Ban san ko kun fahimce ni ba. So a nan yanzu nan ina so na yi sharing. Gashi nan na taɓa. A ga wurin nan ban nuna muku ba. Ina so na yi sharing wa mutane su kalla, zan tura muku yanzu a cikin group. Gashi wannan wurin za ka taɓa. So da na taɓa shi zan iya na yi copy. Zan iya na yi copy. Kun gani? Bari in yi copy. Kun ga na yi copy? So bari in zo cikin wannan group ɗina ne ni kaɗai, sai na yi pasting. Kun gani? Profit margin blueprint blog dot. Kun gani? Kun gani? So yanzu wannan duk wanda ya shiga, iya kallon da ya iya adadin mutane da suke yawan kallon nan, wannan kalla da shiga da suka yi, za a ringa bani kuɗi da dala. Za a ringa mene? Bani kuɗi Da dala, wanda zan nuna muku yadda zaka connecting advert da kuma yadda zaka connecting ad account ɗinka. Zan tura muku da link ɗin. Duk wanda yake da buƙata, kar ka je kaka ce wai za ka yi searching, za su baka demo account ne. In kana da buƙata.